Babban abin lura dangane da dambarwan da ke faruwa tsakanin masarautar Zazzau da ƙungiyar Izala da ma Ahli Sunna gabaki ɗaya. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, ku tsaya, akwai wani saƙo mai matuƙar muhimmanci daga bakin ɗaya daga cikin limamai ‘yan gwagwarmaya Ahli Sunna, Malam Auwal Balarabe, wanda a jiya za ku ga na wallafa bidiyon sa da ya isar da saƙo direct zuwa ga Sarkin Zazzau. Yau ma akwai wani saƙo da yake ɗauke da shi mai matuƙar muhimmanci dangane da wannan dambarwa. Amma gabanin in sanya muku wato cikakken saƙon Malam Auwal Balarabe hafizahullah, ina da tambaya guda biyu da nake so na yi wa al'umma da ma waɗanda abin ya shafa. Shin kun taɓa jin wata dambarwa ta tashi tsakanin masarautar Zazzau da wani gurin da ake gudanar da baɗala ko rushe tarbiyyan al'umma, rushe tarbiyyan addinin Musulunci? Ni dai ban taɓa ji ba, tambaya ne. Sa'an nan mu ƙaddara waɗannan abubuwa da suke faruwa na rufe masallatai ko dakatar da masallatai ko bin tsarin masarautan wajen buɗe masallatai ko tantancewar masarautan ko wani abin da ya kama da haka, shin kun taɓa jin sun tantance yadda za a yi bikin maulidi? Tunda bikin maulidi ma ana danganta shi da addinin Musulunci, idan har masarautan tana yi don ta tsarkake addinin Allah ne? Kuma in Allah yadda akwai tsokaci bayan bayanan Malam Auwal Balarabe, ku yi ƙoƙari ku saurara domin za ku fa'idantu, kuma akwai abubuwa waɗanda ya kamata al'ummar musulmi su sani game da masarautan da kuma tafiyan ita kanta ƙungiyar da irin tsarin da suke bi a kai. Mu saurari jawabi ko wato saƙo da Malam Auwal Balarabe ke ɗauke da shi yanzu insha Allahu.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana Awwal Balarabe daga nan anguwan Juma. A dangane da abin da yake faruwa, ko kuma yau in ce yau muna wato 19 ga watan Zulhijja shekara ta 1447, wanda shi daidai da wato 6 ga watan 6 shekara ta 2026. Dangane da abin da yake faruwa na zargin Ahlus Sunna da suke yi ma masarauta cewa ba su adalci, ba su masu adalci a abubuwan musamman na buɗe masallatai da kuma rigingimu na gangan da wasu daga cikin wato ma'aikata na wannan masarauta suke haifar ma Ahlus Sunna da gangar. A wannan zargi haka ne, kuma duk wani mai bibiyan al'amuran da yake faruwa dangane da masallatan Ahlus Sunna musamman na Juma'a shi ma zai tabbatar da haka. Sannan khasatan kuma gare mu masallacinmu da aka buɗe na wato da ke Kofan Jatau na Muhammadu Aminu Matawalle, wacce take ƙarƙashin kulawa na Taqrirus Sunna a da'awa. Wannan masallaci kusan a buɗaɗɗiyar saƙo da na aike ma mai martaba Sarkin Zazzau, na riga na yi bayanin tiryan tiryan tun daga farko har ƙarshe, amma ta yi wani bai ji wancan ba ya ji wannan. Shekaran mu 3 muna bi, kuma ana wahalar da mu, ana cewa mu rubuta sunan limamai, a ce ya ɓace, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Sa'annan daga baya, ko da yake mu ba mu cikin ƙungiya na Izala, amma sai da Malam Sani Yakubu mana adalci ya ce mu zo, ya samu wani bayani cewa ashe sarki ya ba da umarni a buɗe masallacinmu da daɗewa, amma takardan ɓoye ta akai. Dama can mun ba da takardun sunayen limamanmu ana cewa ya ɓace. To da wannan kuma ya zo wannan bayanin ta fito, sai maka alakanta abin cewa lallai akwai son zuciya, akwai rashin adalci, akwai zalunci a cikin al'amuran. Duk shekaru ukun nan da aka yi ta ɓata mana lokaci, menene laifinmu? Ta yiwu kila su sun ce akwai wani ƙa'ida ne da sai an cika. Sai muka ce mu ba za mu cika ba, saboda na farko ya tsara ya saba ma tsarin addinin mu, sannan na biyu kuma ya saba ma wato yanda muke ganin al'amura na addini ya kamata ya kasance. A haka su kuma sun zo da aka shi shine sai a ce wai akwai wani abin dubiya ko na mai ne ko drinks ne da ake ba da. Muka ce a mu wannan ba coci ba ne, coci ne ake kawo baiko.
Mu nan ko sadaka ba za mu nema ba, da izinin Allah duk abin da ya taso mana in muna da dama mu yi, in ba mu da shi mu nema wato daga cikin wanda muke tare da su su. Amma ko sa roba ko neman sadaka ba za mu yi ba in Allah ya yarda. Sai sa muka ce to wannan waje ba waje ba ne neman kuɗi, don haka ba za mu yi wannan abin da suka ce shi ne wai ake badawa duk in an je dubawa ba. Ina ga da farkon laifin da muka fara ma wa'innan mutane kenan. Aka ce hakimin birni wai akwai takardu na kai limamai da sauransu, mun kai an ce ya ɓace, mun kai an ce ya ɓace, mun kai an ce ya ɓace. Menene laifinmu? Me muka yi haka? Don haka ahli sunna suna kuka na maraici, maraici mai tsanani dangane da abubuwan da yake faruwa a fada. Kada ka ce mun ai ga wani ɗan izala, ga wani ɗan izala, shin ya yadda ya rasa rawanin shi saboda ya kare addini? Ko ko a'a addinin ne take mashi kariya da rawanin? Ya kamata mutane su bambanta abu biyu. Ko yanzu da ake koken cewa malamai da sauran masu kishi su shiga siyasa, a shiga kaza, a shiga kaza. A'a, ba wai kowane hambaci hafi ba ne zai ce bari ya shiga ai siyasa. Zai yadda addinin shi ke sama shi ko zai ƙasa? Zai yadda buƙatuwan al'umma ya zama na su ne a gaba, sauran buƙatuwan shi ya haƙura da su? To irin wannan ake nufi. Ai kun ga babban misali da ake cewa malaman su shiga. A nan dai mun gani a Zariya, mun ga misali. Da suka shiga me aka canza? Wannan ma shi ma yana nema bai ci ba, amma gashi duk fatoyin shi yana rushewa. Yanzu ba ma wai yana kyaman ma a haɗa shi da fatoyin, wanda kuma wasu fatoyin tabbas daidai ne, har yau daidai ne. To amma saboda neman mulki da wato fitinan wato son sai an hau kan jama'a, shine sai ka ji mutum yana cewa shi ba ruwan shi da kaza, ba ruwan shi da kaza. To ba irin wa'annan malaman ko irin wa'annan mutanen ake magana su shiga cikin fada ko kuma siyasa ba, wanda suka yadda wato buƙatan addini ya zama a sama, alabashi nasu ya zo a baya. Wanda suka yadda su rasa muƙaminsu saboda wannan addini, saboda su ba sunna kariya, su muke nema, ba kowane hayaniya ba. Don haka tabbas fada akwai maraici, maraici mai tsanani na Ahlus sunna da wakilansu da wakiltan sunna. Muna da wannan, mun rasa shi. Don haka lallai akwai rashin adalci a abubuwa da yawa, musamman mu dai ga mu masallacin. Menene? Me ya faru? To a hakan ma duk mun yi haƙuri, kuka ce mu zo da Malam Sani ya gaya mana, sai ce to amma laifinku a lokacin, ya ce laifinku shine wai ba ku kai sunayen limamai ba. Allah shi ne shaida, shi ma yana raye ai. Me ya ce mu? Sai ce ku je ku rubuto sunan limamai. Ba mu ce mashi ai mun ta kaiwa yana ɓacewa, sai muka yi shiru muka ce shi kenan. Saboda tarbiyyar kenan da aka bamu tun shekarar 3 ba mu bari magana ba. Ko da muka yi aike ma sarki buɗaɗɗiyan wasiƙa, sai fa da abin ya kai kikikaka gama ne suka ce 9:30 mu je mu same su a fada. Wanda yake nanata mana 9:30, sai da muka riga shi zuwa. Mu ne har ƙarfe 1:30 ko waiwayen mu ma ba a yi ba. A mutunta ma sai a ce ga waje ku zo da kuka za a, sai dai mu ne mu raɓa can mu raɓa can. Me muka yi haka? Don haka kowa ya bar abin da yake yi, kowa ya bar sana'o'in shi, kowa ya bar ayyukan shi. Mun zo domin mu saka wannan alƙawari da kiran umarni na wannan masarauta cewa mu zo a tantance mu, duk da mun san muna da imani ba za a yi mana adalci ba, kuma ba za a taɓa mana adalci ba. Dalili abu biyu: ɓacewan sunayen limaman da aka yi ta cewa ya yi, sannan kuma ɓoye izini da sarki ya ba da na cewa a yi sallah a masallacinmu na Juma'a, aka ɓoye takardan wata da watanni ko shekara da shekaru. Wannan ya fito mana ƙarara, amma duk da haka saboda ladabin, saboda tarbiyya, saboda biyayyan da suka ce mu zo, muka ce ga mu. Amma gan mu a tantance mu ma, ko da a ce mun faɗin wannan ma sai an walaƙanta mu, sai an ci zarafinmu, sai an ɓata lokacinmu. To wannan dalilin ne ma ya sa muka yi buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau. Allah ya sa mata albarka. Akwai wani group da muke tare da mai martaba ranka ya daɗe Dokaji. Dokajin Zazzau ya ce ya ji wannan, kuma ya ji ƙorafin, kuma ya tabbata in Allah da sarki zai ji wannan, kuma za a kira mu fada a yi mana adalci.
To a lokacin ya za ka yi da shi? Ya ce ai da mun zo mun same shi. Na ce a'a, fada ta wakilta wakilanta wanda al'amura na masallatan Juma'a yake hannunsu. Ni kaga baka san da yawan san ka ba, sai zan ce maka ne. Dan haka wannan shine alƙawarin da aka yi, amma shi ma a hakan yau kusan wata 6 ba a neme mun ba, ba a ji ta bakin mu ba, ba a yi kaza ba. Kuma in mutum ya ce wayyo an zalunce ni, sai a ce rashin kunya, sai a ce rashin ladabi, sai a ce a'a ba haƙuri, sai a ce a'a ba a biyayya. Amma kuma Allah a cikin Ƙur'ani yake cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bil qawl, ya la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl, sai ce illa man zulim. Allah bai san ana bayyana abubuwa munana ai ta yaɗa shi, Allah bai so. Yace sai dai fa wanda aka zalunta. Babu laifi in an zalunce ka ka ce wayyo an zalunce ni, wayyo ba a kyauta ba, wayyo kaza. To kuma wajibi ne mahukunta su zama suna da kunni ko ta ina, kuma zuciyarsu ya zama wanke, yana neman adalci kuma yana neman wanda aka zalunta a kwato mashi haƙƙi. Don haka yanzu a taƙaice idan Ahlus sunna suka ce fada tana zaluntar su ko kuma ba ta musu adalci, dalilan wa'incan abubuwan da ya gabata, so suna da hujja kuma dalili ne mai ƙarfi, ko dai su fadar su ansa ko ba su ansa ba. Amma dai wannan shine abin da yake na shari'a, cewa duk wanda ya ce wayo an zalunce ni, sai a kira a bincika, a duba, a ji. Don haka idan ya zamana duk lokacin da aka ce talaka ne kaɗai in ya kuskure ko ya laifi ko ya ba daidai ba, shine za a yi masa, a tsaye mashi da hukunci, a yi mashi hukunci, a tatse shi, a yi mashi faɗa, a yi kaza, a yi kace-kace da shi, to wannan za mu koma tamkar Yahudawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma Yahudawa. Dalili kuwa shine idan mai mulki ko ɗan mai mulki ko masu isa suka yi laifi sai a yafe, amma idan talaka ne wanda ba kowa ba, wanda ba ɗan kowa ba yayi, sai a ce to bari a kama shi, sai a yi mashi hukunci daidai da wannan ko sama da haka. Sai Allah ya tsine mana saboda ne ba su adalci ba. Hadisul qudsi, ma'ana Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni haramtu zulman ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman muharraman fala tuzalimu. Yace ni in ji Allah duk abin da ya mana ba zalunci, adalci ne, amma a hakan ya ce ni na haramta in zalunce ku. Yace amma a tsakaninku kuma kar ku kasance wani na zaluntan wani. Dan haka idan fada ta ce a'a ita ba ta zalunci, ita wannan daidai ne, ita wannan duk wani kariya kuka ba kanku, to ku tuna ikon da kuke ta cewa kuna da shi a wata yanki na ƙasa. To Allah shi ke da ƙasar. Innal arda lillah, ƙasa na Allah ne. Kuma a Ƙur'ani ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Yace a wannan dai gidaje da Allah i umarni, ma'ana gidaje na Allah, masallaci na Allah ne, ya ce yi umarni a gina shi domin a ambaci sunansa, sannan kuma a yi masa tasbihi. Don haka masallaci, duk wanda ya gina masallaci, jama'a, na Allah ne, kuma ba dole sai ya yi a yanda ku kuke ganin shi ne tsarin ku ko kuma shi ne ya dace ba. Domin shi dai abin da ake nema na farko al-ikhlas, a yi don Allah, sannan kuma buƙatuwan wannan kawai abin da ake nema kenan. Don haka masallatan Juma'a sun yawa? A'a, ba su yawa kamar yadda jama'a suke yawa. Kuma ba sharaɗi ba ne ko da wane ne yake cewa in ka je Madina ko Makan da kuke yawan makalkalewa, sai ka ji an ce to can masallaci, can masallaci, yanda ka san hamsu sadawa. Amma fa ga na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da Allah mu zama masu adalci a wannan abubuwan, domin akwai lokacin da mu da ku za mu tsaya a gaban Allah akan wa'innan abubuwan da kuke. Inda son zuciya Allah ba a mashi ojoro, Allah ba a baka baka, ba a zara ido, baka da wani tafinta, baka da lauya. Ya san abin, ya san me gaskiya, ya san gaskiyan, ya san masu son su yi addini, ya san masu son su rusa addini, ya san yan son zuciya, ya san kowa da abin da yake zuciyar shi. Don haka ranar da aka tsaya a gaban shi babu sarki, babu babadi. Wallahi adalcin ku, wallahi adalcin ku shi kaɗai zai ba ku mafita.
Don haka in za a gyara, a gyara. Ku yi gode ma Allah da ahli sunna din sukan iya magana su ce an kaza. Ya fi sauƙi da a ce sai an je can ne za a warware ta. In mutum ya san matsalan kiyama, billahi azim ba zai so ya tafi da haƙƙin kowa a gaban Allah ba, saboda matsalan shi shi da kanshi ya ishe shi. Ina ga ashe an jawo maka akwai haƙƙin wani, ka zalunci wani, ka ci mutuncin wani, ka tozarta wani, ka karya wani, ka danna wani, saboda kai ne wani. To akwai ranar da zai zama kuma gaba ɗaya kai ba kowan komai ba ne. Don haka lallai ne masarautar Zazzau su yadda cewa addini ya fi komai, kuma kada ƙarfinsu ya ƙare a wajen daina rusa masallatan Juma'a, ko kuma a ce a ai ba za a buɗe masallaci ba, ai ko kuma kaza. Sannan kuma in Ahlus Sunna suka ce ai ba da, sai a ce a to wani yan ɗariƙu ba yawa. To ai Ahlus Sunnan sallan su ne babban damuwansu, shine nan da za ka ga mutum ya ce masallaci shine damuwansu. Ai dan an ce wai ba a buɗe na yan ɗariƙu da yawa ba, ai ba abin mamaki ba ne, kowa da cinikin shi. Sannan kuma me zai sa fada kullum sai dai a samu matsala da ita ta harkar buɗe masallatai, amma ga gidajen kallon ƙwallo nan, wani yaro shi kaɗai sai ya sai speaker ƙatin ƙatin, ya hana manyan anguwa sukuni, ya hana tsoffin anguwa sukuni, ya iskantar da yara, ya kaza. Ina fada, ya za a yi ba za a sa ido akan wannan ba? Kawai da sunan wai shi masoyin Annabi ne, sai ya sa sifika ai ta shewa, ai ta shirme. Mu ma mu matasa ne da muka ce mu addini zani, muna da ɗalibai wanda muka yaye, muna da ɗalibai wanda suke karatu, muna da wanda ake kawo mana kullum ƙoƙarin mu tarbiyya. Mu ba mu ce a ba mu kuɗi ba, ba mu ce a ba mu tallafi ba, a ban mu mu addinin mu daidai gwargwadon fahimta na magabata, daidai gwargwadon koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai mu muke nema. Ku je ku yi mulkin ku, mu je ne addinin mu. Kullum ya'malu ala shakilati, kowa ya je abin da shine ya sa a gaba. Da haka a daina cewa wai a'a ai wani ɗan Izala ne kuma yana fada kaza kaza, daban wannan. Amma ya yadda zai tsaya ma sunnan, ya yadda zai tsaya ma gaskiya, ya yadda ya rasa rawanin shi saboda addinin shi, ya yadda ya rasa muƙamin shi saboda addinin shi, ya yadda ya talauci saboda addinin shi. Irin wa'innan su ne ake kira wakilan, su ne kuma muka rasa a wato addinance da kuma rayuwance, a gwamnatance, a kuma fadance. Don haka mu abin da muke cewa, daga baya mun tabbatar ma wannan kwamiti, ga mu dai masallacinmu na Takarar Suna na Muhammad Aminu Matawalle da ke Kofan Zato, mun tabbatar 100% ba su nufin mu da adalci, ba su nufin mu da cewa da alkhairi, sannan kuma ba sa nufin mu su tsaye da abin da yake shine wanda yake ka'ida. Don haka da muka fahimta haka, sai muka ce to tunda mun samu umarnin sarki ya ce nan ya zama masallacin Juma'a, shekara 3 muna da ɗaliban, amma ba mu yadda mun fara koda Juma'an ba saboda tsabagen bin doka da taka tsantsan. Muka ce to dama muna wa sauran salloli, to yanzu sarki ya ce nan ta zama masallacin Juma'a, to alhamdulillahi. Wa'innan ba ran da za su naɗa ka, ba ran da za su zo su ce sun tantance ka, babu. To mu dama muna sallan mu, to dama Juma'a ne muka yi ta neman izini, sai aka ce to alhamdulillah sarki ya ba da, amma an ɓoye takardar, to duk aje a riƙe. Sai muka zo muna sallan Juma'a da ɗalibanmu, amma duk wanda ya shigo, duk wanda ya zo daga waje, kamar yadda muke sauran salloli a zahar da la'asar, ba mu cewa a sai ɗalibanmu, kowa ya shigo. Masallacin babba ne, zai accommodating kowa, kuma masallaci ba namu ba ne, na Allah ne. Ba yanda za a yi musulmi ya ce zai zo ya sallah mu ce a'a. So duk wanda ya zo shi ma lokacin da za mu yi Juma'a ya zo zai yi su tare da mu, yawa ne kuma ƙari ne, kuma muna maraba. Don haka ba za mu hana ba. Shi yasa ko sanarwa ba mu yi ba mu ce ku zo mun buɗe masallacin Juma'a. Inda mun sanar, to ko jama'an ma da take bibiya ko da ta online kawai, kai ka san cewa wa'innan za a zo a cika har a batsi. To amma sai muka ce duk a dai zauna lafiya, sai muka ki sanarwa, sai muka ce mu ci gaba dai, in dan Allah muke, Allah zai taimake mu, in kuma wani abin ne, duk Allah yana gani. Don haka kowa ya je tunanin ne abin da yake tunani shine daidai gare shi. Duka akwai ranan dai da za a zo a ce yau matubula sara'ir, Ranar tonon asiri. Na haka mu abin da muke fata, fada ta ji tsoron Allah, ta tsaya ta yi adalci. Rayuwa babu a tarihi, babu wanda ya yaƙi sunna ya gama lafiya, babu, ko direct ko indirect, babu. Don haka fada duk ma in zuga shi ake, ko kuma in ma fadawan ne, in ma ma'aikatan ne, to sarki ya san wannan zagon ƙasan akwai sharri, zai bar mummunan tabo a wato a wannan tarihin mulkin shi. Don haka muna rubutu, muna karatu, muna kuma faɗi, ana kuma recording. Don haka daga nan har shekara 100, 200, ana nan fa ana tuna wane ne suka cutar da sunna. In aka zo za a iya sa mutum a jerin wanda ya zalunci sunna, kuma abu ne wanda yake mai haɗari. Don haka mu abin da muke cewa, a yi mana adalci, a tsaya a kan gaskiya, a kuma tsaya a yi abin da yake shine ƙa'ida. Sa'an nan kuma a daina sa son zuciya da kuma fifita maslaha na rayuwa sama da na addini. Wannan duk shi ya ja wannan ruɗanin. A'a, addinin za a fara sawa, sai rayuwar ta biyo, saboda mu muna rayuwan ne saboda addini, ba muna addinin ba ne saboda mu rayu. Wannan shine kawai. Don haka mu a taƙaice abin da muke cewa shine, a gaskiyan magana, in aka zalunce mu a irin wannan a ɓarayin addini, ba ma yafewa. La tazlimanna idza kunta muqtadira, fal zulmu uqbahu min an-nadam, tanamu aynayk wa aynu Allah lam tanam, wal mazlum wal mazlum yarfa'u yadahu yad'u alayk. Kada ka zalunci dan kana da iko, dan ku ne su wani, dan ku ne kuka isa, dan ku ne kaza. Malam ya ce kakkai zalunci, kakkai haka. Dan kana da iko, to ka dinga tunanin kuma wa ke sama, kuma wa yake da iko kai kuma a kanka. Ya ce mafi yawancin zalunci yana dawowa da nadama ne, ko a nan ko a can ko kuma duka. Allah shi kiyaye. Sai ya ce ka yi bacci, kai ka mance ka tattake wani, ai su wane ne, ai ba su isa ba, ai mu ne gari, ku ne kaza. Ka tattake, ka karya inda ba ƙashi, ma'ana ka karya inda ba ƙaba ba, wai kai a tunanin kai ne wani. Ya ce to ka je kana bacci, to wal mazlumu muntabihun, wanda ka zalunta idan shi biyu. Allahu akbar, Allahu akbar. Yarfa'u yada, ya ɗaga hannun shi, ya du'u alai, yana maka addu'a munana, ya Allah, wane ya zalunce ni, Allah ka saka mu. Kaga wannan addu'an kai ko shi fa wanda aka zalunta ko bai addu'a ba ko automatic Allah sai ya rama mai, saboda sai da ya ce shi kanshi ya hana ya zalunce mu, na ce adalci ne, amma ya ce a tsakaninmu kuma kan wani ya sake ya zalunci wani. Da haka ya ɗaga hannu yana addu'a a kanka, kai kuma kana can kana ta bacci. A'a, to kai ka san ai kai ka faɗo. Don haka ba wani a ja yasin a rafa laya a kaza, mu duk ba mu yadda da wannan hayaniyan ba. Abin da muka yadda da shi shine Allah shi kaɗai, kuma Allah shi ke iko a komai da kowa. Sannan kuma akwai hanyoyi da manzansa ya koyar da mu wajen mene idan an zalunce mu ko kuma idan za a zalunce mu, da wannan mu za mu maka. Don haka sai mu tsaya, kowa ya jira ya ga menene zai faru daga ƙarshe. Muna roƙon Allahu subhanahu wata'ala ya kawo ma sunna ɗauki a Zazzau, ya kawo ma sunna ɗauki a Kaduna, ya kawo ma sunna ɗauki a Najeriya, ya kawo ma sunna ɗauki a Afirka, sannan ya kawo ma sunna ɗauki a duniya. Allah ka taimake mu, ka sa muna yi a sa'a, ka ji kan iyayenmu, ka gafarta zunubanmu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, wannan shine saƙon Malam Awwal Balarabe hafizahullah. Tsokaci da nake da shi a taƙaice shine, wannan tsari ba yau aka fara ba, kuma ba a birnin Zazzau aka fara ba. Kamar yadda a cikin tsokaci na ko kuma bayanai da ne da suka gabata cewa malamai, musamman waɗanda suke da alaƙa da ƙungiya, wanda suke cikin masarautan kuma suka ba da dama aka yaƙi ɗan uwansu mai da'awar sunna wanda baya da'awa ƙarƙashin ƙungiyarsu, domin a rushe shi ko a tauye masa wani hakki ko kuma a dasa masa wani tsari tare da amincewansu wanda zai cutar da sunna. Kamar yadda Malam Auwal Balarabe ya bayyana a cikin bidiyon sa, mutanen nan da dama suna kare kujerunsu ne da matsayinsu da kuma abin da suke samu na ɗan mata'i ɗan kaɗan na nan gidan duniya, sai su ajiye abin da yake na daidai su bi son zuciya ko kuma ra'ayin waɗanda suke amfana da su ko suke samun wani abin duniya a wurinsu. Wallahi muna jima wa'innan mutanen tsoron haɗuwansu da Allah akan irin wannan manhajin. Dole mu faɗa wa kanmu gaskiya, dole ne in dai da a bi tsari, a bi tsarin da Allah ta'ala ya gindaya. Kun ji irin ƙalubale da ake fuskanta a birnin Zazzau. A ce sarkin da ake ya dasa tsarin ma ya ba da approval akan a buɗe masallacin, amma wasu tsirarun mutane saboda son zuciyoyinsu su zo su hana a buɗe wannan masallacin. Shin ta ina ne ma ake cewa wai masallatai sun yi yawa? Ni abin da nake da fahimta shine, tun da na ga a cikin wannan dambarwan ba mu taɓa jin ana yin ta tsakaninsu da 'yan bidi'a ba, domin su 'yan bidi'a waɗanda suke ne mutattu ne. Masallatan ba sa gina su, ballantana su raya masallatan. In sun gina kuma ba su raya masallatan da karantaswa da da'awa da kira zuwa ga sunna da ma addinin Allah gabaki ɗaya. Shi yasa baka jin dambarwan tsakaninsu da su. Kuma manufan shine ana so a ce sai an tafi kaltukal. In yau da'awar sunna kaso 50 ne ko kaso 70 ne, to su ma da'awar bid'a ya zamto kaso 50 ko kaso 70, suna tafiya kaltukal. In masallacin sunna guda 10 ne, to masallatan 'yan ɗariƙu da 'yan bid'a ya zamto guda 10, sai ya zamana ana tafiya kaltukal. Ta ina haka zai yiwu, jama'a? Ta ina haka zai yiwu? Da'awar gaskiya da da'awar ƙarya a ce wai sun tafi kaltukal? To ni abin da nake fahimta shine ana ganin kaman masallatan Ahlus sunna yayi yawa, yafi na 'yan bid'a ko 'yan ɗariƙu. Shi yasa ake so menene a dinga sa ƙa'ida ta wajen hana su sallah ko wani abin da ya kama da haka, ko daƙile su ko wani abin da ya kama da haka. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya sa mu dace. Ba zan tsawaita tsokaci na ba saboda kudu tsokacin nawa ya shafe muku abubuwa da kuka saurara daga bayanin shi Malam Auwal Balarabe. Muna fata Ubangiji ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara wa rayuwarsa albarka.